لله الذي تفرد في أزليته بعز كبريائه، وتوحد في صمديته بدوام بقائه، وأنار بمعرفته قلوب أوليائه، وطيب أسرار القاصدين بطيب ثنائه، وأسبغ على خلقه جزيل عطائه، وأمن الخائفين بفتح باب رجائه. الأعليك له في تدبيره وإنشائه. أشهد أن لا إله إلا هو، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه، الله عليه وعلى آله وسلم. A daidai wannan lokacin بإذن الله سبحانه وتعالى سنواصل في درس كتاب رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين للإمام النووي رحمه الله تعالى، ونحن ما زلنا في الباب 14 من هذا الكتاب المبارك، وإن شاء الله تعالى في هذه الليلة اليوم سنختم ونكمل هذا الباب بإذن الله جل في علاه. Ba mu gushe ba a cikin babi na 14 na cikin wannan littafin, babi da yake bayani game da ibada gwargwadon iko, game da ibada gwargwadon iyawa. Ya Allah, ka ba mu ikon yin ibada da ta dace akan karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu tashi hadisi na 150 a cikin wannan littafin, wanda shine hadisi na 6 ko 7 a cikin wannan babin. Malam ya ce wa wanda shine Abdullahi ɗan Amr ɗan As, Allah ya ƙara musu yadda, wato shi da mahaifinsa dukkaninsu sahabban manzon Allah ne. Qal ya ce, ukhbira an-nabiyyu sallallahu ya ce an gaya wa annabi Muhammad cewa ni na ce zan dinga azumin wuni babu dakatawa, wala aqumanna al-layl ma isht, kuma zan dinga tsayuwar dare, a duk dare sai na yi sallah, a duk wuni sai na yi azumi, matsuwar na rayu a cikin duniya. Ya ce wannan labarin shine wanda ya isa a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce, anta alladhi qulta dhalik, shin kai ne wanda ya faɗi wannan maganar cewa zaka dinga azumi a duk wuni matsuwar ka rayu ba za ka dakata ba, a kullum sai ka yi azumi? Haka ma shin kai ne ka faɗi cewa a duk dare sai ka yi? Ina mai sanya mahaifina da mahaifiyata su kasance fansa a gare ka ya ma'aikin Allah. Qal, sai ya ce, fa innaka la tastati'u dhalik, to ka sani kai ba za ka iya wannan ba, ba za ka iya azumi a duk wuni ba, sa'annan ba za ka dinga tsayuwar dare ba a duk dare ba bacci. Sai annabi ya mishi shirya, ya mishi shiryarsuwa zuwa ga yadda ya kamata a ci ya dinga wannan ibadar. Fasum wa afdir, sai annabi ya ce to tunda abun ya zama haka kana son ibada, fasum, kai azumi, wa afdir, sa'annan ka aje azumi. Idan yau kai, gobe sai ka aje ka huta. Wa nam, sa'annan kai bacci, wa qum, sa'annan ka mike kai qiyamul layl. A duk dare kai bacci, kada ka ce kai ba za ka yi bacci ba a cikin dare, ibada kawai za ka dinga yi. Abinda ashirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine kai bacci, idan ka huta, imma a farkon dare, imma a tsakiyar dare, imma a ƙarshen dare zaka miƙe kai ibada. At least dai a samu kayi bacci a cikin dare, kada ya kasance duk daren ka ibada ne. Sa'annan idan ga sai ka huta a gobe, jibi sai ka ɗauka, haka za a dinga zuwa dai. Wannan shine shirar Annabi Muhammad Ga wannan sahabin. Sai Annabi ya sake ce masa wasu so kaga a cikin shekara ka jera haka kowane wata sai ka yi azumi kwanaki 3, za ka samu ladar azumin shekara ga baki ɗaya. Kamar ka azumci shekaran ne ta fuskar lada idan ya kasance a duk wata ne kake yin azumin kwanaki 3. Saboda za ka ɗauki a wata akwai kwanaki 30 a cikin shi mathalan. Su kaga an ce duk wani aiki ɗaya ana ninninka shi so 10, in ji manzon Allah. Kaga a cikin wata kayi azumin kwanaki 3, each and every sum wannan fasting da kayi carries how many lada wannan period 10, wanda idan ka haɗa gabaki ɗaya yana equivalent su kamar kayi azumin mai duk watan ne gabaki ɗayan shi, wanda when it is calculated zai kasance in that particular year da kai azumi gabaki ɗaya shekarar za ka samu ladar duka azumtar ta, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka dubi shari'a ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, babu wahalsuwa a cikinta. Qultu, sai na ce, fa inni utiqu afdala min dhalik, ni ina iya yin wanda yafi wannan falala, zan iya yin fiye da 3 a cikin kowane wata. Qal, sai manzon Allah ya ce, fasum yawman wa aftir yawmaini, to kai azumi a wuni ɗaya sai kai aje azumi a wuni biyu. Mana idan yau ka yi azumi, gobe ba za ka yi ba, jibi ba za ka yi ba, sai gata za kuma samun gidan aljanna. Qultu, sai na ce, fa inni udiqu afdala min dhalik, aini ina iya wanda fi wannan falala, zan iya wanda fi wannan ya manzon Allah. Qal, sai manzon Allah ya ce, fasum yawman wa afdir yawma, to kai azumi a yau wuni ɗaya sai kasance yana azumi, idan yayi azumi a yau gobe ba zai yi ba. Wa huwa a'dal siyam, wannan shi an mafi adalcin azumi, as-sukut billah, wannan shi an mafi adalcin azumi, ma'ana mafi daidaita azumi da ya kasance bawa ya kasance yana yi da ya dace da karantarsuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya Annabi ya ce, huwa afdalus siyam, wannan azumin na annabin Allah Annabi Dawud shi an mafi falalar azumi. A yi yau, gobe a sha ruwa, jibi a ɗauka, gata a sha ruwa, citta a dinga ɗauka, haka dai yau ka yi, gobe za ka huta, jibi sai ka ɗauka, gata sai ka huta, ya kasance na yi. Faƙultu, sai na ce, fa inni udiqu afdala min dalik, ni ina iya wanda ya fi wannan falala. Kaga Annabi na shirar da shi yana ƙoƙarin bauɗewa saboda ƙarfin da yake ganin yana da shi, matsayin shi na saurayi, akwai samartaka a cikin jikin shi, sa'annan akwai son samun gidan aljanna. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce, la afdala min dalik, babu wani azumi da an mafi falala fiye da wannan, babu wani tsarin yin azumi da an mafi falala fiye da wannan, in ji manzon Allah. Wala an akuna qabiltu thalathata al-ayyam allati qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahabbu ilayya min ahli wa mali. Sai shi Abdullahi dan Amr dan As ya ce, wala an akuna qabiltu thalathata al-ayyam, kuma wallahi da a ce ni na karɓi waɗannan kwanaki ukun allati kana ganin da'a ga Allah maɗaukaki da ake yi suna da lokacinsu. Akwai lokacin da ya kasance kai da ya kasance saurayi a yanzu, ke da ya kasance ke budurwa ce kina da ikon yin su a yanzu, tsohuwa ko tsoho da yake da shekaru da suka ninninka naki wannan fa ba zai iya yin su ba, ko tsohuwa da ta kasance haka nan fa ba za ta iya yin su ba. Allah ka sa mun fahimta. Yanzu tsoho ɗan shekara 100 ina yake iya yin azumi na yau ya azumi, gobe ya aje, jibi ya ɗauka? Ba kowa yake iya ba, sai wanda Allah ya taimake shi, saboda shekarun sun ja, jikin ya yi rauni, komi nashi na jikin shi baki ɗaya ya riga da ya canja, saboda faɗin Allah, wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq, duk wanda muka rayar da shi a cikin duniya to fa tabbas fa zuwa wata rana sai an sauya shi a cikin halitta. Zai kai da idan kana iya gudu, za a kai lokacin da ba za ka iya ba. Zai kai lokacin da idan kana iya zama, za a kai lokacin da ba za ka iya zama ba, sai dai kwanciya. Zai kai lokacin da idan kake shiga ban ɗaki da kanka, sai an kai lokacin da ɗaukar ka ake a kai ka. Mad duniya bi baqiyatin, me duniya ga baki ɗayanta.
Haka take kasancewa ga duk wanda ya rayu a cikinta. Ya Allah, ka sa mu cika da imani. Akhrajahu al-Bukhari fi sahihih. Bukhari fidda shi a cikin sahih, hadisi na 1976. Wa Muslim, da Muslim shi ma a cikin sahih, hadisi na 1159. Wa fi riwaya, a cikin wata riwaya annabi ya ce: "Alam ukhbar annaka tasumu an-nahar wa taqumu al-layl?" Shin hala ba an bani labarin cewa ba kai Abdullahi dan Amr dan As kana azumin wuni, duk wuni sai kai azumi, ba a cikin dare ba bacci? Qultu, sai na ce: "Bala, haka ne ya Rasulullahi, ya manzon Allah, tabbas na faɗi wannan." Qal, sai manzon Allah ya ce: "Fala taf'al, to kada ka aikata." Kaga daga nan annabi ya hana shi, sai annabi ya shigar da shi bayan ya hana shi. Tsarin sunnar annabi Muhammad, duk abin da aka hana ka game da wannan addinin, sauƙi ke a cikin shi a cikin dukkanin al'amurra. Babu wahala a cikin addinin musulunci, babu wahala a wurin rikon sunnar Manzon Allah. Sai annabi ya ce mishi: "Fala taf'al, kada ka aikata. Sum wa aftir, kai azumi sa'an nan ka ajiye, yau idan ka yi, gobe ka sha ruwa. Wa nam wa qum, sa'an nan kai bacci a cikin dare kuma ka miƙe a cikin dare. Fa inna li jasadika alayka haqqan, domin jikinka fa yana da haƙƙi a kanka da ya kamata ka bashi. Jiki na buƙatar hutawa wannan fa, duka su jiyoji da ƙasusuwa, duk wata gaba ta jiki wannan fa ta samu hutawa. Wa inna li'ainayka alayka haqqan, kuma lallai idanuwanka su ma suna da haƙƙi a kanka, ne kasance ka ba su ka samu dama kai bacci ka huta wannan fa. Wa inna li zawjika alayka haqqan, kuma ka sani matarka ma tana da haƙƙi a kanka, na ka bata lokaci, ku zauna ku yi fida, ku yi wasanni, ka faranta mata rayuwa, ka bata haƙoƙanta. Ka duba addinin musulunci yadda ya kasance. Kaga idan ya kasance zaka dinga azumi a duk wuni ga baki ɗaya, ko duk each and every day sai ka yi azumi, to ina haƙƙin matarka, ina haƙƙin jikinka da ya kamata ya ci ya sha wannan fa, kuma sannan ya samu ya yi bacci ya huta? Matarka fa kila ba mamaki tana buƙatar ka a kusa gare ta, to kuma kana azumi. Haka ma idan dare kuma ka ce still za a dinga ta sallah kuma cikin dare, ina lokacin matarka? Wa inna li zawrika alayka haqqan, kuma lallai baƙonka yana da haƙƙi a kanka. Kayi baƙo, yana da haƙƙi na ku zauna tare da shi, ku yi fira wannan fa, ka tambaye shi game da wa'inda ya baro, ƴan uwa da abokanan arziki da makusanta wannan gabaki ɗaya. Shi ma yana da haƙƙi akan ka, in ji manzon Allah. Kaga idan kana azumi ko qiyamul layl, ina za a samu lokacin da za ku bashi a cikin daren ku tattauna kuma? Babu gabaki ɗaya. Wa inna bihasbika, kuma ya ce, annabi ya ce, wa inna bihasbika, kai yana isar maka, an tasuma fi kulli shahrin thalatha ayyam, ya isar maka da kai azumi a cikin kowane wata kwanaki 3. Cikin kowane wata ka zaɓi kwanaki 3 ka jera su ka dinga azumi, wanda idan ka doge akan wannan, kaga za ka samu ladar ibada shekara ɗaya ga baki ɗaya. Fa inna laka bi kulli hasanatin ashra amthaliha, domin kai da kowane kyakkyawan aiki kana da kwatankwacin shi so 10. Fa inna dhalika siyamud dahr, kuma wannan shine azumin shekara ga baki ɗaya. Abdullahi dan Amr ya ci gaba da cewa: Fashaddadtu fashuddida alayhi, sai na tsananta ma kaina, na ƙibin wannan shawarar ta manzon Allah, na ci gaba dai in yi azumi ya gobe in sha, jibin ɗauka kaza da kaza wannan fa. Fashuddida alayya, ni ko sai aka tsananta mini, saboda ya riga da ya ɗauki wannan alƙawarin ga manzon Allah, babu damar ya bari, dole sai ya yi da shi. Qultu, sai na ce: Ya Rasulullah, ya manzon Allah, inni ajidu quwwa, ni fa ina da ƙarfi fa, ina da ƙarfin da zan dinga azumi, saurayi nake wannan fa, babu komai akan kaina. Qal, sai annabi ya ce mashi: Sum siyama nabiyillahi Dawuda wala tazid alaihi, kai azumin annabin Allah Dawud, kada ka ƙara akan shi, ka tsaya yau ka yi, gobe ka sha ruwa, jibi ka ɗauka, ba wani azumi da ya fi falala akan wannan. Qultu, sai na ce: Wa ma kana siyamu Dawud, me azumin annabi Dawud? Qala, sai ce: Nisfu dahar, rabin shekara. Kaga idan ka yi yau, gobe ka ajiye, jibi ka ɗauka, Ka ɗauki wannan a duk rayuwarka gabaki ɗaya cikin shekara, kaga kamar ka azumci rabin shekara ne gabaki ɗaya. Shi ko wannan shine ladar shi. Idan zaki azumi yau ko kai azumi a yau, gobe ka aje, jibi ka ɗauka, kamar ka azumci shekara ne gabaki ɗaya, ladar da Allah zai dinga baka. Allah ka ba mu ikon aikatawa. Fakana Abdullahi ya ƙul, Abdullahi ya kasance na cewa ba'da ma kabira, bayan ya tsufa, bayan shekaru sun kai mishi, ya ce ya laitani, ya kai cuna, qabiltu rukhsata rasulillah, ina ma da a ce na karɓi sauƙin nan rangwamen nan na manzon Allah, da a ce na bi waccan shawarar ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Imma hadis na 1975, Muslim shi ma hadis na 1159. Wa fi riwaya, ya ce a cikin wata riwaya Annabi ya ce alam ukhbar annaka tasumu ad-dahr, shin hala kamar an bani labarin cewa fa kai kana azumin shekara gaba? Fa qultu, sai na ce bala ya rasulullah, haka ne ya manzon Allah, tabbas a duk wuni sai na yi azumi, kuma tabbas a duk dare sai na karanci alqur'ani, sai na sauke alqur'ani gabaki ɗaya. Walam uzid walam urid bidhalika illa alkhair, ni ko babu abun da nake nufi ta fuskar yin wannan azumi a duk wuni da sauke alqur'ani a duk dare illa alkhairi. Abinda nake so kadai in samu alkhairi. Dan qal sawma nabiyillahi Dawud, to kai azumi irin azumin annabin Allah Dawud, fa innahu kana a'badan nasi, domin shi ya kasance shi an mafi bautar mutane, mana ba wanda ya fi annabi Dawud da bautar Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa qara'il qur'an, kuma ka karanta alqur'ani fi kulli shaharin, a cikin kowane wata. Ma'ana in har zaka sauke alqur'ani ne, kai ƙoƙari ka ɗauki at least one month zaka sauke alqur'ani. Amma ka ce duk dare ko duk wuni sai ka sauke alqur'ani, wannan ya saba wa karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tsari na sunnar Annabi Muhammad wurin sauka alqur'ani shine ya kasance a duk wata. Wannan shine tsari na farko, a duk wata. In ma za ka ƙoƙarin kasa qur'anin ne, kila surori za ka dinga ɗiba ne, ko ka samu malaman qur'ani su baka wannan shawarar cewa gashi ka din karanta juzu'i kaza da kaza duk wuni, to sai ka tarar da duk wata kana sauke alqur'ani gabaki ɗaya. Kaga zaka samu sauƙi a cikin rayuwarka, akwai hutawa. Amma a ce da wuni ka wuni azumi, dare ma kai qiyamul laili, kuma ma'a zalik sai ka sauke alqur'ani gabaki ɗaya. Na farko dai wannan sabanin sunnar Annabi Muhammad. Sannan akwai mai tsananta ma kai da kuma rayuwa, saboda idan ka dubi haƙƙin matarka, idan kai mai iyali ne, idan ka dubi haƙƙin iyalanka su ma da ya kamata a ce ka zauna da su, ka yi wasa da su, wannan fa da dai sauransu, ko haƙƙi na makusantanka ko haƙƙi na baƙinka misali. Idan kuma kai saurayi ne, ka dubi haƙƙi na jikinka, wannan fa haƙƙi na idanunka, haƙoƙa da yawa dai a cikin wannan. To ka ba kowane ma'abuci haƙƙi haƙƙinsa, sai ka tarar da rayuwa na ma daɗi. Ni ina iya samun damar da zan iya aikata wanda ya fi wannan falala, wanda ya fi wannan. Qal, to sai Annabi ya ce faqra'ahu fi kulli 20, kayi ƙoƙari ka karanci alqur'ani, ka sauke alqur'ani from suratul Fatiha to suratul Nas. Kai wannan a cikin kwanaki 20, duk kwanaki 20 a cikin wata sai kasance a cikin su ne kake sauke alqur'ani, kake karanci alqur'ani. Sai kai ƙoƙari wurin kasa juzu'an na qur'ani ko surorin, ka tarar da cewa lalle dai a cikin 20 days na wata ka sauke alqur'ani. Qultu, sai na ce ya nabi Allah, ya annabin Allah, inni udiqu afdal min dhalik, ni ina samun damar da zan iya aikata fiye da wannan, wanda fi wannan falala. Qal, sai Annabi ce faqarahu fi kulli ashrin, to kai ƙoƙari ka karanci alquran na 70. La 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 la, uqti'tum antum, ila ba ku tare da mu gefen dai. Faqara'ahu fi kulli ashrin, an gane wannan fa? Faqara'ahu fi kulli ashrin, ka karanci alqur'anin a cikin duk kwanaki nawa? 10. Kun gane wurin? Ai 20 ya kamata a fara kawa gabanin a zo ga 70. Kun fahimci wannan fa? Tayyib. Faqara'u fi kulli ashrin, ka karanci alqur'anin a cikin dukkanin kwanaki 10. Sai kasance a cikin wata zaka iya tsarawa, in juz'ai zaka dinga yi, wasu surori ne zaka ware ka dinga yi duk Wuni sai ka yi su, sai ka tarar da a cikin kwanaki 10 ka sauke Alƙur'ani. Wannan shine tsari na uku. Qultu, sai na ce, ya nabi Allah, ya annabin Allah, inni udiqu afdal min dhalik, ni ina iya wanda yafi wannan falala. Qal, sai annabi ya ce, faqra'u fi kulli sab'in wa la tazid ala dhalika. In haka ce zaka yi karanta Alqur'ani, ka sauke Alqur'ani ne, wannan hamasar taka ta son ibada da son nishadi na kusantar Allah, samun gidan aljanna ya zama haka. Ka da ki ɗaukar wancan na wata, ka da ki ɗaukar na kwana 20, ka ki ɗaukar na kwanaki 10, to ka karance shi a duk sati. Rana zai karance Alqur'ani kusan so 10, a dare zai karance shi kusan so 10. To sai ka tarar da wannan sabanin sunnar Annabi Muhammad ne in totally gabaki ɗaya, saboda haƙoƙan waɗannan da manzon Allah ya zayyana duka ba su samu gabaki ɗaya. Kana buƙatar hutawa, akwai sauran ibadodi da sauransu. Allah ka ba mu ikon koyi da sunnar Annabi Muhammad. Sai ya ce fashaddadtu fashuddida alai, sai na tsananta, ni ko sai aka tsananta mini. Wa qala li an-nabiyyu, sai annabi ya ce mini sallallahu alaihi wasallam, innaka la tadri, ya ce ya kai Abdullahi dan Amr dan As, kai fa baka sani ba, la'allaka yaqulu bika umrun, ba mamaki ka ɗauki tsawon shekaru a cikin duniya, ba mamaki ka iya ɗaukar rayuwa ta ma tsawo a cikin duniya. Kaga akwai lokacin da za ka kai da ba za ka iya wannan ba, sannan ka riga da ka ɗaukan makanka. Qal, sai ya ce, fasirtu ila alladhi qala li annabi, sai na ci gaba da abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mini na ibadodin, na cewa in dinga yi in ma da kwanaki 7 din na ci gaba in sauke Alqur'ana a kwanaki 7, azumin shi ma in yau gobe in sha wannan fa da sauransu. Falamma kabirtu, yayin da na tsufa, wadittu anni kuntu qabiltu rukhsata nabiyillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce bayan na tsufa sai na yi burin, na yi fatar ina ma da a ce na karɓi wannan sauƙin na annabin Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya bani. Akhrajahu Muslim fi sahihi, hadisi na 1159. So wannan mun ji game da tsari na karatun Alqur'ani da ya kamata a ce ka raba makanka ka dinga yi, saboda Qur'ani ya kasance yana da wani kaso gare ka a cikin rayuwarka. Kada ka zama rayuwar gabaki ɗaya babu littafin Allah. Shi ma azumin ka dinga yi, saboda waɗannan gabaki ɗaya ibadodi ne masu girma waɗanda ke kusantar da kai zuwa ga Allah. Illa mu kula a wannan Annabi Muhammad ko a kwanaki 2 ko 3, malamai su suke cewa a wannan wurin idan ya kasance irin ayyamul fadila, kwanaki masu falala da daraja ko da masu daraja, irin a ce maka ashrul awakhir min Ramadan, kwanaki 10 ƙarshen Ramadana, su irin 10 na farkon watan Dhulhijja, su ma da zaka dinga yi ka sauke Alqur'ani so biyu a cikin su, ko duk wannan ya inganta a sunnar Annabi Muhammad. Allah ka sa mun fahimta. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya, wa inna liwaladika alayka haqqan, domin fa ɗanka ma yana da haƙƙi a kanka, ka zauna da shi, ku yi fira da shi, wannan faɗanka, ka yi wasa da shi, ka kusanto da shi a jikinka, duka akwai wannan gabaki ɗaya kanka. To ya kasance Qur'an ɗaya kake karatu, a dare ma sallah wannan fa, a wuni azumi, ina ɗanka ga lokaci gare ka? Babu shi. Kuma haƙƙinka ne ka ba ƴaƴanka haƙƙinsu su zauna tare da kai. Akhrajahu Muslim fi sahih, hadith na 1159. Wa fi riwaya, a wata riwaya annabi ce, la sama man sama al-abad thalathan, babu azumi ga duk wanda ya azumci abadan a cikin rayuwarsa, ya kasance kullum azumi ne azumin Annabi Dawud. Wa habbu salati ila Allah ta'ala, mafi soyuwar sallah ta nafila, wato salatu Dawud, sallah Annabi Dawud alaihi salatu wassalam, kana yanamu nisfal laili, ya kasance yana bacci a rabin dare. Rabin dare zai dinga ta bacci, yana ba jiki da ido haƙƙin shiga baki ɗaya, ko iyalan shi duka. Wannan kason ɗaya ya kasance na dare kenan da ya saura, sai ya miƙe a cikin shi bauta ma Allah. Wa yanamu sulusahu, sannan yana bacci idan ka kasa daren ya kasance 1/6, 1/6 kenan, sai kasance ɗaya daga cikin waɗannan kasan guda shidda, ɗayan da ya rage sai annabi gaba yake zuwa a kodayaushe, saboda jaruntan annabawan Allah madaukakin sarki. Allah ka ba mu ikon koyi da su. Akhrajahu al-Bukhari fi sahih, Bukhari fi da shi a cikin sahih, hadisi na 3420. Wannan ita ce shiriyar Annabi Muhammad. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya, qal annabi ya Abdullahi dan Amr dan As ya ce, an kahani abi imra'atan, Har yanzu wannan taqaddama bata kare ba shi da manzon Allah. An kahani abi imra'atan, mahaifina ya auren min da wata yarinya, wata mace, an aura min wata mata mahaifina, za ta hasabin, ma'abuciya dangantaka, akwai hali a gidan hali ce. Wa kana ta'ahadu kannatahu, annabi wato mahaifin shi ya kasance yana bibiya halin ita wannan matar dan nashi, sai ce ai imra'ata walidi, matar dan shi, yana zuwa ya bincike su ya halin sai ke tsakaninta da ita da mijinta. Saboda kaga ba ƙaramin abu ba ne aurar da budurwa ga saurayi, dukkaninsu gabaki ɗaya kowa kan shi na fidda haƙi a wannan halin. So yana da kyau da cizawa su dinga zuwa gidan suna ɗan bincika ɗan lokaci bayan lokaci haka, a ji me yake faruwa a gidan. In ana buƙatar ba da shawara ne sai a basuwa, in ana buƙatar nasiha ne sai a musu. Wannan abun da ya kamata kenan a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, saboda halin su na iya motsa dukkanin su gabaki ɗaya. A tare da ta mishi wani laifi wannan fa kaga ya je buge yar mutane, kaga an samu matsala gabaki ɗaya sosai. Wannan yakan faru su taga da yawa saboda dukkanin su samari ne. Fa yasaluha an ba'liha, sai ya je ya tambaye ta game da mijinta, ya ce ya halin ku yake ne, ya wani ne, ya yanayin gidanku ne misali. Wanda wannan ba laifi ba ne na matsayin kasancewar ka mahaifi uba. Fa naqulu lah, fa taqulu lah, sai wannan matar tashi ta ce mishi ni'mar rajul min rajulin, ya ce ma ta ce mishi ma dallada wannan aure. Wanda za mu fahimci wannan qissa Annabi Ibrahim a lokacin da ya zo da ɗan shi Annabi Isma'il, wanda wannan qissa ce mashhura a cikin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ki dinga ba mijinki duk abin da yake yi, ki ƙoƙari ki haƙuri. Wannan fa an san a lokacin ƙuruce shi wannan fa na samartaka an kai mishi mata fa amarya fa, amma duk dare tun da aka kawo ta bai taɓa kwanciya da ita ba gabaki ɗaya. A duk dare ibada ake yi. Ai wannan sai Sheikh Yusuf ko zaka iya? Sheikh Usman tasari dalik? Allah ya ƙara musu yadda. Walam yufattish lana kanafan منذ atainahu, kuma tace bai taɓa wato yaye muna wani sirri ba na zamantakewa aure tun lokacin da muka zo mishi. Mana tun lokacin da aka kawo ni matsayin amarya a wannan gidan bai taɓa zama tare da ni ya fira da ni ba, bai taɓa zama ya wasa tare da ni ba. Kawai zaka tare da shi da safiya ta waye tun da asubahi ya ɗauki azumi zuwa marici, kuma da dare yayi an je wurin sallar farilla an dawo an koma sallar farilla, ana can masallacin ba a ma dawowa, ribatsi ake yi daga isha'i zuwa isha'i. Wannan fa can ma daga sallar magriba zuwa isha'i ana cikin masallaci an batun Allah kawai. Da an yi sallar asubahi ba a dawowa gida sai sallar mai azhar. Wannan fa daga azhar din zuwa la'asar, daga la'asar zuwa magriba ibada kawai. Kuma idan ya dawo gidan an fara qiyamul layla har zuwa lokacin sallar asubahi, bai ma da lokacin mata shiga baki ɗaya. Falamma qala dhalika alaihi, yayin da wannan abun ya tsawaita gare shi, wanda zaka tarar da yawa idan a ce irin wannan lokacin ne yanzu, ai matar ba za ta bar shi ma ya zo ya qiyamul layli ba. Wannan fa da ta zo, da ya zo qiyamul layli za ta jaye shi baki ɗaya. For instance cikin wannan za ta ga wannan abun ma kamar zaka ce wai kai ibadar taka haka ta ma yawa ga baki ɗaya. Wannan fa misali fa ba ma za a samu a wannan lokacin ba, ko za a samu ne? Sheikh Mustafa Yujad da wahala ya ce ba a samu kenan ga baki ɗaya. To Allah ka azurta mu da na kirki a cikin rayuwa. Shi yasa ganin Hilali da ya kawo a cikin Bahaja yake cewa yanbaghi lil abdi an yaktara imra'a salihah allati turabbi auladaha. Yace ya kamata ga mutum ya tsaya ya zaɓi macen kirki wadda za ta rena yayin shi, mutum ne kirki ya albarka. Saboda ka san wannan kawai yake a kodayaushe. Faqal, sai annabi ya ce ilqini bih, ka haɗa ni da shi, ka ce ina neman shi. Falaqaituhu ba'da dhalik, sai na haɗu da Annabi Muhammad bayan mahaifina ya kai ƙarata zuwa ga manzon Allah na rashin kusantar iyali da fuskantar ibada kawai. Faqal, sai ya ce kaifa tasum, ya kake azumin ka ne, ya tsarin azumin kai ke ne? Qult, nace kullu yawm, a duk wani azumi nake yi. Qala alqur'ani gabaki ɗaya. Wa dhakara nahwa ma sabaq, ya ambaci irin abun da ya gabata cikin wa'ancan riwayoyin. Wa kana yaqra'u ala ba'd ahli as-sub'a alladhi yaqra'u, kuma ya kasance yana karanta masashin iyalin shi in suka bi su qiyamul layl Kusan subu'i na Alqur'ani da ya kasance yana karantawa. Ya'diduhu min an-nahar li yakuna akhaffa alayhi bil-layl. Yana bijirowa da shi a cikin wuni, zai tsaya sai ya fara muraja'a ta a cikin wuni saboda ya kasance mashi mafi sauƙin bayarwa a cikin sallah ta a cikin dare. Wa idza arada an yataqawwa afṭara ayyama. Idan nake ce wuni kaza wuni kaza nakan aje, wa sama mithlahunna, kuma sai ya azumci waɗannan kwanakin da ya bari bai azumta ba. Mafi yawan su suna a cikin Bukhari da Muslim, wa qalilun minha fi ahadihima. Kaɗan ne daga cikin su zaka samu a cikin Bukhari, tafarrada bi ikhrajaha Muslim shi ma haka. Wannan kenan. Shi yasa mu yi ƙoƙari ibada mu bi tsarin nan na Annabi Muhammad, sai mu same ta muna yin ta ta fuska da ta dace. Wannan fa ta kasance akan ikhlasi dan Allah kawai, ta kasance akan shiryar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah ta'ala za mu samu shiga gidan aljanna. Ya Allah ka sanya mu a cikin gidan aljanna. Mu je gaba. Wa an Abi Rabi'i Hanzala ibn Rabi'i al-Usaydi al-katib ahad kuttab Rasulillah. Hadis na 151 ya ce daga Abi Rabi'i shine Hanzala ɗan Rubai' al-Usaydi al-katib marubuci ahad kuttab Rasulillah, yana daga cikin wa'inda ke rubuta wa Annabi Muhammad wahayi, suna daga cikin, yana daga cikin marubutan manzon Allah. Qal ya ce laqiyani Abu Bakr radiyallahu anhu, ya ce Abu Bakar ya haɗu da ni, sahabin manzon Allah, surukin Annabi Muhammad, khalifatul awwal, rahimahullahu ta'ala wa radiyallahu anhu. Faqal ya ce kaifa anta ya Hanzala Rasulillah, muna kasancewa a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yudhakkiruna bil janna wan nar, yana tunatar da mu aljanna, ni'imomin da Allah ya tattali a cikin su, a cikinta ga waɗanda suka kiyaye dokokin Allah, wan nar da wuta, yana tsoratar da mu game da haɗarin wuta, bala'in da ke cikinta, da abin da Allah ya tattali ga duk wanda ya saba mashi. Ka anna ra'ayin, kamar muna ganin aljannar da wuta. Wato tsarin sunnar Annabi Muhammad a lokacin manzon Allah. Kuma haka abun yake kasancewa ga duk wanda yake da ƙarfin imani a cikin rayuwarsa. A duk lokacin da manzon Allah yake masa ban shi wa'azi kan aljanna ko wuta, kamar suna ganin su a gaba gare su. Wannan fa wanda zaka tarar da idan kana fahimtar abin da ke cikin Alƙur'ani, kuma niyyar ka na karatun Alƙur'ani ka fahimci abin da ke cikin shi ne ko sunna, idan Allah yana bayani kan wuta ko aljanna, zaka tarar da kamar kana ganin abun suranci a gaban idanunka. Wannan fa kana halasto da shi a cikin zuciyarka. Amma idan za a zo a yi wa'azin aljanna da wuta baka jin komai, ka tabbatar da cewa baka da imani. Wa'azin wuta da wa'azi kan sallah duk da suke gaba gare ka, wannan ba su da bambanci gaba ki ɗaya. In ana bayani kan aljanna kamar kana kallon fim ne, wannan fa babu ko shakka ka tabbatar da baka da imani gaba ki ɗaya. Ana so a samu wannan imanin ka halasto da abun kasuwanto shi a cikin zuciyarka. Allah ka ba mu ƙarfin imani. Qultu nace nakuna inda Rasulillah, muna kasancewa a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya tunatar da mu aljanna da wuta kamar muna ganin shi a idanunmu. Fa idza kharajna min inda Rasulillah, ya ce idan muka fito a wurin manzon Allah bayan majalisi ya kare, an kare karatu da wa'azi, a fasnal azwaj wal aulad wad dai'at nasina kathira. Yace idan mun barorin manzon Allah muka dawo gida, sai mu je mu dinga tarayya ga iyali, mu dinga hutawa da iyalinmu, wal aulad da 'ya'yanmu, wad dai'at da shagulgulan rayuwa, ba mu nan ba mu nan neman duniya. Da mun barorin Annabi Muhammad nasina kathiran, sai mu manta da yawa cikin wa'azin da manzon Allah ya muna. Qala Abu Bakrin, sai Abu Bakr ya ce radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, fa wallahi na rantse da Allah, inna lanalqa mithla hadha, mu ma muna haɗuwa da irin wannan. Hatta Musa Abubakar muna samun irin wannan a cikin rayuwar mu. Mu ma idan muna wurin Annabi aka yi wa'azi, za mu zubar da hawaye mai kuka, wannan fa mu ji tsoron Allah. Amma da mun baro majalisin manzon Allah muka koma gida, za mu je mu tara da iyalinmu, mu huta da su, wannan fa a yi shagulgulan rayuwa ga baki ɗaya, mu je kasuwan ne, mu je mu yi da sauransu, wannan fa sai mu manta da duk wa'azin da aka yi ga baki ɗaya. Fantalaqtu ana wa Abubakar, ya ce sai na tafi ni da Abubakar saboda al'amari ya yi kamari, sai dai wurin manzon Allah. Hatta dakhalna Ala rasulillah, har sai da muka shiga wurin manzon Allah. Fa qultu, sai na ce, nafaqa Hanzalatu ya Rasulullah, Hanzala fa yayi munafici ya manzon Allah. Fa qala Rasulullah, sai manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, wa ma dhaka, me ya faru ne? Qultu, sai na ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, nakuna indaka tudhakkiruna bin nar wal janna, muna kasancewa a wurinka kana tunatar da mu game da aljanna, wuta da kuma aljanna, ka'anna ra'ayal ayn, kamar muna ganin wutar da aljanna kiri da muzu wannan. Fa idza kharajna min indika, idan muka fita a wurinka, afasna al azwaj, sai mu je mu dinga tarayya da iyalinmu, matanmu, mu kwanta da su, mu huta da su, wannan fa ayi wasanni da shagulgula, wal aulad, haka ma da yaranmu, wa bai'at, da shagulgulan rayuwa, mu je kasuwa, mu je siyayya da saye da sayarwa, wannan fa nasina kathira, sai mu manta da yawa cikin abin da ka tunatar da mu na aljanna da kuma wuta. Fa qala Rasulullah, sai manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda rayuwa ta take a hannunsa, wanda shine Allah, law tadumuna ala ma takunun indi, da a ce kuna dawwama akan halin da kuka kasance akan shi a wurina, na ina muku wa'azi kana zubar da hawaye kuna tunawa da Allah, wa fi dhikr, da kuma ambaton Allah, lasafahatkumul mala'ika, to wallahi da mala'iku sun zo sun dinga musafaha da ku, ala furushikum wa fi turqikum, akan hanyoyinku da kuma shimfiɗinku. To da an samu mala'ikun Allah suna sassaukowa suna cin muku akan hanya suna musafaha da ku wannan fa. Da zaka tarar da mala'iki ya zo sura ta dan adam, saboda a tsarin sunar Annabi Muhammad, a tsarin aqida tauhidi, ba a ganin mala'ikin Allah ala suratihi, akan surar shi, amma yana iya zuwa sura ta dan adam wannan fa, mutum ka gan shi wannan fa baka ma san shi ba ne. Nawa aka samu wannan cika da san Annabi Muhammad, ga sunan Birjit, ya zo majalisin manzon Allah ya yi tambaya game da imani, game da kaza da sauran wannan fa, sai ya wuce sai Annabi ba labari, kun san kowa wannan fa? Hai, hadha Jibril atakum yuallimukum dinakum. Amma ba a ganin mala'ikin Allah akan sura ta da Allah lace shi wannan fa. Kai dan adam baka da ikon wannan. Wannan Allah ya keɓance shi ga annabawan Allah maɗaukakin sarki kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Sai Annabi ce, lakin sai dai ya Hanzala, ya kai Hanzala, sa'atan wa sa'a, wani lokaci da wani lokaci, thalatha marrat, hasso uku yace sa'atan wa sa'a, wani lokaci a tsaya kan bautar Allah, wani lokaci kan tunanin lahira, wani lokaci kan iyali, wani lokaci tunanin halittun Allah da abin nan ni'imomin Allah maɗaukakin sarki. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito shi. Qauluhu, faɗin sa da ya ce rubi'iyyun fataha, bayan ta kuma akwai ya'un maksura mai kasra wadda aka mashadda. Wa qawluhu, faɗin sa'a fasna, ya ce huwa bil aini was sin al muhmalatayn, shi da ainin da sinin masu digagwa dukkanin su, ai alajina wala abna, sai mu je mu dinga saduwa da iyali kuma mu dinga wasa da su. Wadai'atu al ma'aish, shine shagulgular rayuwar duniya kenan, mukan je mu shagaltu da wannan gabaki ɗaya. Daga cikin fa'idojin wannan hadisin, kamar yadda malamai suka ambata, yanbaghi lil abdi muraqabati nafsihi wa mujahadatiha wa tafaqqudi ahwaliha. Ya kamata gabawa ya kasance a rayuwar shi wannan fa yana ƙoƙarin kula da ita da ɗora ta akan da'ar Allah da duba da yanayin imanin shi, shin ya ƙaru ko kuma ya ragu ne shi. Na biyu, ya juzu qawlu subhanallah, yana halasta mutum faɗi subhanallah inda ta'ajjub min shay'in, a lokacin da kai mamaki ga wani abu, lokacin da kake cikin mamaki wani abu ya faru, an gaya maka wata magana ne, ka ce subhanallah. Kaga tsarin sunnar Annabi Muhammad, kada ka ce wow, kada ka ce fantastic, kada ka ce so precious wannan fa, la, wannan duka yahudanci ne da shirme na duniya gabaki ɗaya. A lokacin da ka faɗa sai ka ce subhanallahi, kuma kai niyyar fata samun lada a wurin Allah. Wannan shi a bambancin Ahlus sunna, bambancin mai son gidan aljanna da mai koyi da sunnar Manzon Allah da wanda ya kasance kun ba haka nan ba. Shi dan duniya, dan boko waye wannan fa, da an yi abu zai ce mi wow, kai, I like this wannan fa, haka zai faɗi wannan fa. Amma mutumin kiki ba zai ce mi subhanallahi. Wannan kada ka ce ustazanci ne wannan fa, la, sunnar Manzon Allah ne. Allah ka ba mu iko aikatawa. Na uku, haddal alim ala tarqiq qulubi ashabihi wa tadhkirihim bima yuzakki anfusahum. Ya kamata ga malami ya kasance yana kwadaitar da ɗaliban shi, almajiran shi waɗanda yake makaratu kullum wurin wato sa zukatansu ya kasance su samu sanyi da loshi wannan fa wurin tunawa da Allah Maɗaukakin sarki.
Da ƙoƙarin gaya musu abin da zai dinga gyara musu gobensu. Yana da kyau malami ya dinga wa'azi ga ɗaliban shi abin da ke tunatar da su Allah Maɗaukakin sarki. Na huɗu, yanbaghi lil alim an yakuna hakiman fi ma'alatul umur. Ya kamata ga malami ya kasance mai hikima ne a wurin magance al'amurra matsatsari wannan fa cikin hikima, babu wahala a cikin su. Na biyar, ad-dunya tushghil batun Allah, saboda akwai sa'o'a da yawa ka tsaya kai makanka wa'azi wannan fa da kake wato shagaltuwa game da da'ar Allah Maɗaukakin sarki a cikin su, har sai ma ka tsaya ka ce yau fa kan fa na yi ɓanna sosai wannan fa a cikin rayuwa. So wannan halin haka yake a cikin rayuwa. Fa in jarafa min muladhati shahawatihi nasiya akhiratahu. Idan kasance mutum ya karkata ga jin daɗin duniya da sha'awar duniya, ga iyali wannan fa da kasuwanci, to sai ya manta da lahirar shi. Wa man adraka nafsahu naja. Duk wanda kuma ya kasance ya ƙoƙarin kula da rayuwar shi, ya karkata ta zuwa ga ambaton Allah, zai tsira a gobe kiyama. Allah ka samu daga cikin su. Sa'annan qulubul ibad tataghayyar min hal ila hal. Zukatan bayi suna caccanjawa daga wannan halin zuwa wannan halin. Ka waye gari musulmi, ko da maraice zai ka kasance kafiri. Ka maraice musulmi, ko da safiya za ta waye ka kasance kafiri. Duk wannan yana faruwa a cikin rayuwa, da zantuka da kake furtawa a cikin bakinka da dai sauransu wannan fa. Shi yasa Annabi Muhammad ya kasance daga cikin addu'ar da ya yawaita yi ta ce mi: ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, ko thabbit qulubana ala ta'atika. Aisha take tambayar Annabi Muhammad, hadda kai manzon Allah? Sai ya ce ya Aisha, ki Aisha, innal qulub baina usba'ain min asabi'ir Rahman. Su zukata suna tsakanin yatsu biyu daga cikin yatsun Allah mai rahama mai jin kai. Yuqallibuha kaifa sha. Allah yana juyar da wa'annan zukatan bayi yadda ya ga dama. Nawa ake samu kawaye gari mutum na kirki ne, an san shi na farko, ƙarshe ko da ƙarshen rashi zai ya mutu yana kafiri, kuma ya mutu kafirin a wurin Allah, gobe kiyama sai wuta. Nawa ake samun wannan fa? Sai yasa ka dinga roƙon Allah ko da yaushe ya ƙarfafa maka imaninka a cikin rayuwa, saboda ba farkon ba ƙarshen ya kasance kayi kyakkyawan ƙarshe. Li'anna al'amal bil khawatim. Su ayyuka a yanzu ba mai mamaki kan sahabban Annabi Muhammad, saboda sun mutu akan tafarki na addinin musulunci. In za ka yi mamaki game da Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria rahimahullahu ta'ala wa Sheikh Ja'far Mahmud Adam, ba ka mamaki kan rayuwarsu gabaki ɗaya, kana musu tamanin samun gidan aljanna. Me azurta mu da mutuwar shahada a cikin rayuwa. So wannan kenan. Mu je hadisin ƙarshe ko shi kaɗai ya rage a hadith wahid mana mu cika da shi. Hadis na 152, wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, daga dan Abbas Allah ya ƙara musu yadda, qal ya ce bainama an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yakhutubu, wata rana annabi yana khutuba, idh huwa bi rajulin qa'im, sai gashi ya ga wani mutum yana a tsaye, fasa'ala anhu, sai annabi ya tambaya game da shi wannan mutumin da ya tsaye ana khutuba. Faqalu, sai suka ce Abu Isra'il nazara an yaquma fi shams wala qa'ida. Abu Isra'il yayi alwashin cewa idan Allah bai mishi buƙatar shi kaza, to zai tsayo a cikin rana ba zai zauna ba, zai zo cikin rana ya tsaye wannan fa ba zama ga baki ɗaya. Wannan fa shine alwashin da ya ɗaukan ma Allah. Wala yastadil, sa'an nan ba zai neme shiga a cikin inuwa ba, wala ya takallam, kuma ba zai yi magana ba. Ka dubi duk wannan bala'in da dora maka shiga baki ɗaya. Wa yasum, kuma yayi alwashin zai yi azumi idan buƙata ta shi ta biya. Fa qala an-nabiyyu, sai annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, muruhu, ku umurce shi, falyatakallam, lallai yayi magana, wal yastadil, kuma lallai ya je shiga a cikin inuwa, wal yaq'id, kuma lallai ya zauna, wal yutimma sawmahu, kuma lallai ya cika azumin shi. Rawahu al-Bukhari, Bukhari ya rawaito shi. Daga cikin fa'idojin wannan hadisin shine la yaqbalu Allahu ta'ala amalan lam yashri'uhu. Allah bai karɓa kowane irin aikin da bai shar'anta shi ba. Duk abin da ka yi wanda Allah bai saukar da hujja akan shi ba, ka tabbatar da cewa aikin banza ne, Allah bai amsa shi. Walam ya'zan bih, kuma duk aikin da Allah bai yi izini da shi ba, Allah ba zai karɓe shi ba. Walam yaj'alhu qurba, kuma Allah bai sanya shi wata hanya ta kusanta shi ba, Allah ba zai amshe shi ba. Yanzu ya dora ma kanshi wannan fa, ba zai yi magana ba, ba zai shiga cikin inuwa ba, ba zai zauna ba, duka cikin rana zai dinga tsayuwa. To duka wa dora mishi wannan gabaki ɗaya? Ba wanda ya dora mishi. Sun saba sunnar Annabi Muhammad na tsari na alwashi a sunnar Manzon Allah. Amma kada sai annabi ce walitin masomahu, lalle ya shiga azumin shi, domin shi kadai ne abun da inganta a cikin wannan tsarin na alwashin na shiga baki ɗaya.
Rawahul Bukhari, Bukhari to shi. Ɗan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari mu dinga ɗaukar ibada wadda muke iyawa in dai muna son samun gidan aljanna. Kada addinin ya zo ya gagare mu wata rana a cikin rayuwar mu. Duk da wannan babin ya so a ƙara ɗan bayani kaɗan a cikin shi, walakin lidiqil waqt sawfa naqifuna. Lokaci ya abun nan kunta sosai, za mu dakata a wannan wurin. Wannan babi ne mai daraja mai albarka wanda yake dacewa da wannan zamanin da muke cikin shi, saboda abu ne da ke magana game da tsakankanin abubuwa biyu: tsanani cikin addini ko kuma sauƙi a cikin addini. So yau babu ko shakka ana samun matsatsalu masu ɗimbin yawa. Zantuka da kuma fahimtar mutane game da sauƙi na addini da kuma tsananin shi sun sha bamban, kuma babu abin da ya ja wannan illa rashin fahimtar sunnar Annabi Muhammad ta fuskar da ya inganta. Yana daga cikin abin da ya ja wannan. Zaka tarar da akan samu daga cikin mutane waɗanda ke ƙoƙarin raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma sai a ɗauke su masu tsanantawa ne a cikin addinin Allah, wanda su ne al-ghuraba, waɗanda manzon Allah yake ba da labari kansu: unasun salihun fi unasin su'in kathir. Mutanen kirki ne suke a cikin mutanen banza masu ɗimbin yawa. Man ya'sihim akthar mimman yadi'uhum. Annabi ya ce waɗanda ke saba wasu akan ɗabbaka sunnar ta manzon Allah da aiki da shari'ar musulunci su suka fi yawa fiye da waɗanda ke taimakon su da kuma su da'a a wurin bin sunnar Manzon Allah. Annabi ya siffanta su da cewa wato allazina yuslihuna idza fasada an-nas, su ne waɗanda ke ƙoƙarin gyara kawunan su a lokacin da mutane suka ɓaci. Za ka tarar da su kullum suna koma zuwa ga Allah, ayyukan alkhairi, neman ilimin addinin Allah, riko da sunnar Annabi Muhammad duka a koda yaushe baki ɗaya. A lokacin da ya kasance mutane kuma bidiyoyi suka yawa a cikin su, shirka ta yawa a cikin su da dai sauransu. Haka ma Annabi yake cewa cikin wata riwaya ta fuskar wa'annan mutanen, alladhina yuslihuna ma afsada nasu, su da ke gyara abin da mutane suka bata na addinin Allah. Su kaga cewa malamai suke cewa nan gyaranka, zamanka mutumin kirki kaɗai ba zai isa ba, to ina gyaran sauran bayan Allah su ƙofa yake gabaki ɗaya, duk wannan da ya sauransu. To shi yasa ƴan uwa musulmi, akwai sunnoni da yawa na manzon Allah da ya kasance mahajura ne, an ƙaurace musu a wannan zamanin. Zaka ce kamar ba Annabi ya aikata su ko kuma ya faɗe su gabaki ɗaya. Me yasa? Saboda Ahlus sunna sun samu karanci wurin raya wa'annan sunnonin. To shi yasa idan ka samu Ahlus sunna da ya kasance shi ko sai ya ƙoƙarin raya sunnar Annabi Muhammad, sai ya zama abun suka wurin al'umma, abun zagi wurin al'umma, abun isgilanci gare shi ko da ya shiga baki ɗaya. To ka tabbatar da cewa lallai idan kai izgiliyar sunnar Annabi Muhammad, wannan yana bayuwa zuwa ga kafirci a sunnar Manzon Allah, saboda zancen na manzon musulunci. Sannan tsananin da ake ɗauka cikin addini a yau, ana samu da yawa yawan faɗin haramun ne abu kaza kaza bai inganta ba, suna daga cikin abin da ke ja wannan a koda yaushe baki ɗaya. A ɗauki mutane suna tsanantawa a cikin addini, ka haranta abu kaza, ka ce kaza bai inganta ba. Zaka tarar da al'ummar mu a yau, wanda ya kasance yana inkarin munkari, hana mummuna aiki, shi ma inkari ake mishi. Dan me zaka ce abu kaza bai inganta ba? Dan me zaka ce ba za a yi abu kaza ba gabaki ɗaya? Yana daga cikin matsatsun da muke fama da su, yana cikin rashin lafiyar da ke dama al'ummar Annabi Muhammad a yau. Sannan tunanukan mu wannan fa suna da matsala sosai mai ɗimbin yawa. Muna tunanuka ga sunan da sun saba matsari na addinin musulunci. Ba da waye kamata a ce abun nan Islamic person ba, wannan for religious person ya kasance na thinking. The way of our thoughts today ya kasance ya sha bamban sosai. Wannan fa zai kasance aksarin tunanukan mu sun kasance mi tunanuka ne kaɗai na jin daɗin duniya, kamar tunanin Baihudi. Wannan fa kawai an zo duniya ne, nan za a mutu, babu tashi ga baki ɗaya, da dai sauran abubuwa. Za ka taga da cikin tsanan da ake ɗauka wannan fa lazimta ma 'yan uwa musulmi maza da mata akan sutura ta addinin musulunci a koda yaushe, bin sunnar Annabi Muhammad, duk ana ɗaukar shi matsayin tsanani wannan fa gabaki ɗaya. So duka musulunci bai zo da wannan ba. Abinda a tsarin sunnar Annabi Muhammad, hada din ya kasance akan sauƙi ne, babu tsanani a cikin shi gabaki ɗaya, sai idan dai kai baka sani ba. Sannan matsala ta ƙarshe a cikin wannan shine wato rashin kula da ba a yi game da janibi na neman ilimin addinin musulunci. Muna sakin 'ya'yanmu mazansu da mata da matanmu gabaki ɗaya ba neman ilimin addinin musulunci. Wannan hatsari ne mai girma. Muna ɗaukar zantuka na tsanani wannan fa da na isgilanci, muna ɗaurawa ga masu neman ilimin addini ko masu koyar da ilimin addinin nan. Ba za ka bar iyalinka ba ta ta neman ilimi. Kai wa aka ɗora mu wannan fa? Kai ne ka koyar da ita.
Idan ba za ka iya ba fa, ka kai ta inda za a koyar da ita, domin idan ta mutu ba ƙaramin hatsari ba ne a kanka, ba ƙaramin hatsari ba ne a kanki ke ma karin kanki. Me yasa ba za ki je ki nemi ilimin addini ba? Illa akwai hanyoyin da ake bi kada a samu rabuwa, a samu faɗa tsakaninki da ke da mai gidanki. Ya Allah, ka shigar da mu, ka sa albarka a cikin rayuwar, ka ba mu ikon koyi da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin gidan aljanna firdausi. Allah, ka ba mu ikon koyi da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah, ka shigar da zuriyar musulmi gabaki ɗayan su. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.